Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 94 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Takardar da ya taɓa jefo mata ta windo da daɗewa ta ciro daga cikin jakarta ta dinga kallo takardar, sannan ta warware tana kallon rubutun ciki, ko layi ɗaya ba ta kai ga karantawa ba ta ɗaga kai da sauri jin an buɗe ƙofa. Ammi ce ta shigo ɗakin ta kulle ƙofar, kallonta Iman ta dinga yi har ta ƙaraso kusa da gadon ta zauna a gefe tana kallon takardar hannunta ta amsa. Iman ta sunkuyar da kanta gabanta na faɗuwa. Ammi ta gama karanta takardar ta ajiye gefe sannan a hankali ta ce, "Iman." Ta daga kai tana kallonta. Cikin sanyin murya Ammi ta ce, "Daga yadda alamu suka nuna kina murna da farin ciki da wannan auren da kika yi na Mujahid." Iman ta sauke kanta ƙasa ba ta ce komai ba. Ammi ta girgiza kai tana murmushi kafin ƙarfin hali ta ce, "Na yi mamaki har za ki haƙura lokaci ɗaya haka Iman. Na yi mamaki amma ki sani har gobe ba zan taɓa alfahari da aurenki da Mujahid ba, ba zan taɓa ba." Kuka Iman ta fara yi a hankali ba ta ce komai ba. Ammi ta ce, "Tun lokacin da kika karɓe shi lokaci ɗaya saboda ya miki daɗin baki irin na maza, to ki sani duk abin da zai je da iyaka miki addu'a. Iman, tun da kina ganin aurenki da Mujahid alkhairi ne, har kika haƙura cikin sanyi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, Allah ya sa hakan." Daga haka Ammi ta miƙe ta nufi ƙofa. Iman ta bi ta da kallo tana hawaye kafin ta fice ta ce, "Ammi shi fa yaya babu ruwansa ke ma kin sani, kuma ni ai ban ce na haƙura ba." Ammi ta juya ta kalle ta sannan ta yi murmushi a hankali ta ce, "Ai ban ce da ruwansa ba Iman. Allah ya raba ki da sharrin uwarsa, ki je ku ƙarata da shi." Daga haka Ammi ta fita a ɗakin. Washe gari ya kama ranar Juma'a, Umma ta ji shiru dai Abba bai kira ta ba kamar yadda take ta jira har dai ya fita gidan da safe. Da yamma zuwa falonsa ta yi bayan ya dawo duk da ba ita ce da girki ba, amma shiru bai ce mata komai ba sai ma tambayar da ya yi me Mujahid suka zo yi gida jiya. Don gaba ɗaya ranar ita kanta ba ta ga Mujahid ba. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kila sun zo gaishe mu ne amma ina jin ai sun koma don duk yau ban gan shi ba." Abba bai ce komai ba ta miƙe ta fita tana mamaki. Mayana inna ko Mama Hadiza yi masa maganar akan zuwan Hajiya Khadija gidan. Ko ba komai dai ta ji hankalinta ya kwanta ƙila ba su yarda da uwar Sadiq ɗin ba ce. Ta dinga fatan Allah ya sa maganar ta tafi haka. Tsabar tashin hankali ko mutum ɗaya ba ta faɗa ma damuwarta cikin ƙawayenta ba. Tana fitowa falo Maimun ta ce, "Umma, maman Surayya ta zo neman ki tana sama." Umma ta wuce sama da sauri jin Hajiya Saude ta zo neman ta. Zaune ta samu aminiyarta ta gefen gadonta, Umma ta kulle ƙofa tana dubanta. Ganin yanayinta ta ce, "Lafiya Hajiya Saude?" Hajiya Saude ta fashe da kuka sosai ta ajiye takardar hannunta ta yi tagumi. Cikin rawar murya ta ce, "Na shiga uku Rukayya, ta wata same ni, baban su Surayya ya sake ni." Umma ta zaro ido ta ce, "Ya sake ki kuma Saude, garin yaya me ya faru?" Hajiya Saude ta dinga girgiza kai hawaye na sakkowa idonta ta ce, "Surayya ta cuce ni ta kunyata ni gaban kishiyoyi na Rukayya. Hotel ta bi saurayi karɓar waya, abokin babanta ya ganta, in taƙaice miki har hoto ya yi mata.
Ya zuwa gida ya nuna ma uban tun jiya ake abu ɗaya babu tashin hankalin da ban gani ba. Bayan uban ya kusa karya ta da duka na ga abin ya yi yawa. Sai na nuna ɓacin raina shine fa kamar wasa. Bawan Allah ne ya rubuta takarda ya bani. Dama kwanaki ya mun ɗaya bayan wanda ya mun shekaru 5 da suka wuce. Yanzu fa duk ya katse igiyoyin. Ki tashi Rukayya ki rufa min asiri ki raka ni mu tafi gun mutumin nan ba zai rasa abin yi kan matsalar nan ba. Fita gidan uban su Surayya ba nawa ba ne. Umma da ke ta kallonta baki buɗe ta ce to ina ga wallahi tawa matsalar ma ta fita ki Saude. Na Umma ta kwashe ta sanar da ita duk yadda aka yi. Daga jiya zuwa yau ta labarta ma Saude tana matsar kwalla ita ma tana girgiza kai ta ce, Saude ban san wani mugun tugun Hajiyar Marafa da tsinanin 'ya'yanta za su haɗa min ba nan ba da jimawa ba, don na san ba za su ƙyale zancen na haka ba. Ga uwar yaron nan da muka je har gida muka same ta. Ban san tsarin da ta zo ta yi ma Inna da Hadiza ba. Ga shi har yanzu shiru Amadu bai ce min komai ba ko gaya masa ne ba su yi ba oho ya zan yi Saude. Wallahi daren jiya ban rintsa ba kuma gaba ɗaya na kasa tashi in yi sallah. Yanzu haka zancen da nake miki tun safe babu abin da na saka a cikina sai ruwan da nake ta sha. Ga dukkan alama ma zazzaɓi zan yi. Saude yana matsar kwalla don ita ba ta ma Umma take ba ta kanta take. Ta ce wallahi naki mai sauƙi ne Rukayya a kan nawa. Iyaka fa idan an tada miki maganar uwar yaron ki rantse, ki kuma rantsewa ki yi ta rantsewa ki ce ba ki je gidanta ba. Rantsuwa ai ita ce kankat sai a barki da mahaliccinki, a barki da rantsuwarki kawai. Ni dai ki tashi ki raka ni gun bokan nan idan aure na ya mutu da Sufiyanu ai nawa ya ƙare a duniya. Na shiga uku na lalace gidan uban wa zan tunkara ina marainiya da ni. Umma ta girgiza kai ta ce Saude sai dai ki je Balaraba ta raka ki gaskiya. Don har abada ni da sake koma gun bokan nan. Saninsa bai amfana min komai a rayuwata ba. Kullum ni kenan a gantali ban taɓa nasara a na zo a gani ba. Me ya amfanin raba auren da ya yi aka aura ma ɗana? Shegen mutumi kawai ƙaton arne. Dama ya san bai san gaibu ba ya dinga amshe min kuɗi. Gashi daga ƙarshe ya tarwatsa min rayuwa. Dubi irin matsalar da na tsunduma kaina fa yanzu. Hajiya Saude ta miƙe tana kallon ta ta ce lallai kin kasance batula Rukayya. Duk yanda na tsaya miki ba mu gun wannan bokan ba mu gun wancan malamin da wulaƙancin da za ki saka min kenan. Umma ta miƙe ta ce don Allah Saude ki fita ki tafiyar ki. Ni ma a yanzu da kika ganni wallahi ta kaina nake matsala ta tafi naki. Hajiya Saude ta yi wani murmushi ta ce to na gode ƙwarai Rukayya zan tafi. Amma ki sani ke ma sai kin girbe abin da kika shuka. Duk ta'asa da ɓarnar da kika dinga aikatawa za ki gansu a ƙwarya ki kwanan nan. Wannan da ya same ki shi ake ce ma wasa farin girki. Daga haka Hajiya Saude ta fice daga ɗakin kamar za ta tashi sama tana goge hawayenta. Daren ranar Iman na falo inna zaune idonta a kan TV da ke aiki sai dai bata san abin da ake yi ba. Gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Ina kuma tana can bakin famfo tana aikin gurje-gurjenta. Har ta gama ta shigo ta fara kakkaɓe kujerunta tana kallon Iman ta ce, Ai yarinya jibi akwai fasa mugayen bama-bamai za a yi a gidan nan. Iyaka dai bam ɗin ya tarwatsa waɗanda zai tarwatsa mu kuma mu yi ta kanmu mu ƙara riƙe Allah. Ke kuma alhamdulillah. Yanda wannan mutumi Mujahid ya ɗauke ki ya kai mai domin da ke saboda tsayuwar dare da na dinga yi. Abin da na sani a nan gaskiya shine in har Mujahid bai fita haƙƙinki na aure ba wallahi babu inda za ki bi shi. In sa Amadu sun mutu to ni su ma na yi ba da ni za a yi wannan taɓarar da abin kunya ba. Ko ya taɓa shigar miki ɗaki ya kwana ne?
Iman sai kallon TV take, Inna ta mata tsawa ta ce ke. Da sauri Iman ta juya ta kalle ta, Inna ta ce to wallahi Bukar kika share ba ni ba. Kwana biyu da baki gidan nan baki na tsit, babu shegen da ya so ya sa ni magana. To dama wa ke sa ni magana banda ke da Mujahid ɗin? A fusace Iman ta ce to wani na san da ni kike ne. Sai kuma ta rufe fuskarta da kujera ta fara kuka, ta miƙe ta shige ɗaki da sauri. Inna ta taɓa baki ta ce to ni ina ruwana idan ya kai ki ya baro ki. Duk da ba zan ma yadda hakan ya faru ba tunda ba ubansu ya halitto min ke ba. Haka kawai ya same ki a banza, to shi ne banza ba ke ba. Iman ta kwanta saman gado tana turo baki a hankali ta ce ko ina ruwanta ma. Bayan 'yan mintuna ta jawo wayar Inna da ke saman gado ta dinga kallon wayar, ta dialing ɗin lambar Mujahid. Sai da ya kusa katsewa ya ɗaga, kamar za ta yi kuka ta ce yaya ina ka tafi yau? A hankali ya ce an jima zan dawo. Ina kake? Ta ce ina fat. Ina kike? Ta ce ina fat ɗin Inna. Dan murmushi ya ce kin yi missing ɗina ko? Da sauri ta ce a'a fa, kawai na ga ban ganka ba ne kuma ban san ko ka ci abinci ba. Yana murmushi ya ce to zan shigo yanzu, me zan kawo maki? Rufe fuska a hankali ta yi ta ce kaza mana. Muryar Inna ta ji ta ce yau na ga jarababbiyar mata, shi Mujahid ɗin kika kira da katin wayata, to gaskiya sai dai in barki da Allah dan ba Mujahid ya saka min katin ba, ba kuma uban Mujahid ya saka min ba, Bukar ne ya sa min kafin ya wuce. Wannan wani irin jaraba ce ni Fatu, uwar me kika haɗa da Mujahid ɗin da za ki kira shi a wayata, ni dai na shiga uku da wahalarki. Iman ta katse wayar ta jefar kan gado ta juya mata baya fuska ɗaure. Inna ta ɗauke wayar ta ta ce waye kuma Mujahid da za ki kira shi da wayata, muguwa kawai. Daga haka ta fice daga ɗakin. Iman na ta kwance a ɗakin ta ji an buɗe ƙofar falon Inna, miƙewa zaune ta yi tana kallon ƙofar ɗakin. Mujahid na zaune a falon yana kallon Inna da ke juya farar gabanta. Tana kallon leda hannunsa ya ce ina yini. Tana murmushi ta ce lafiya lau mai gida, sannu da zuwa. Bai tanka mata ba ta ɗauko ta kusa cika masa da fura da nono. Ta miƙe ta bashi ta ce dama saboda kai na dama furan nan. Amsa ya ajiye za ta ɗau ledar da ya ajiye ya ɗauke da sauri ya ce, ce maki aka yi ledanki ne? Ta ce to sai na ce maka ci zan yi Mujahid. Haba sai ka ce gantalalliya kuma. Duba abin da ke ciki kawai na yi. Daga haka ta koma ta zauna fuska ɗaure. Iman ta tsaya bakin ƙofar ɗakin tana kallon su, Mujahid ya kalle ta bai dai ce komai ba. Ta fito ta ɗau ledar tana kallon Inna ta ce, to ni ina nawa furan? Bata rufe baki ba Inna ta ce ba zan ba da ba. Dariya Mujahid ya yi ya ɗau nashi ya miƙa mata. Ta kalli Inna tana murmushi ta amsa. Miƙewa Inna ta yi ta nufi ƙofa ta buɗe. Ta ce tashi ka fita ka bani waje Mujahid. Miƙewa yana kallon Iman ya ce zan kira ki da wayarta, amma ya faɗa haka da Turanci. Ta turo baki ta ce ai ba za ta bari ba. Mujahid ya ce ki ɓoye wayar, duka suna magana ne cikin yaren Turanci. Shirin da suka ji na ta yi ba ta ci gaba da masifa ba ya sa suka kalle ta. Matsar kwalla suka ga tana yi. Mujahid ya danne dariyarsa, Iman ta taɓa baki ta ɗauke kai. Cikin rawar murya Inna ta ce dama ban da barewa zai zage ka. Mujahid ya kalli Iman ya ce kar ki manta ki ɓoye wayar. Iman ta ce okay. Mujahid ya nufi ƙofa yana murmushi ya ce sai da safe Inna. Daga haka ya fita ta kulle ƙofar ta ta samu kulli. Iman za ta shiga ɗaki a fusace Inna ta ce kada ki fara dan ba uwarki Aisha ba ce. Mai min gyaran ɗaki. Ki je ki zubar min da ƙasusuwan kaji ki cuce ni. Iman ta taɓa baki ta da falo ta ajiye ledar da kwaf ɗin furan da Mujahid ya bata. Ta tafi kicin ta ɗauko plate kafin ta dawo. Inna ta ɗauke kwaf ɗin furanta da sauri.
Ta juye a kwano ta rufe tana cewa ba zan bayar ba wallahi. Har ranar Lahadi Iman na fat ɗin Inna ba ta tafi ɓangarensu ba, don haka kawai ita dai ta ji tana kunyar aminta. Har Inna ta gaji tana ƙyale ta ƙyale ta, kiran da Mujahid ke mata ta wayar ta iyaka ta ce musu idan katinta ne to su da Allah. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.